Ni ban ga wanda ya Arɗo cancanta ba. Dan da ka san na shigo wagga kafa kuma na tallace wani ɗan takarar youth leader, daga ƙarshe na fahimci wallahi tallahi kayan nan ko an ja ba za su kawo gare mu ba. Kayan nan ga mata za su ƙare. Na ɗaya kenan. Na biyu, shi mai girma youth leader na yanzu, ni dai ban taɓa ganin ya kai dukiya ta gidan dambe ba, ya ce in an ka buge wanga a ɗauki mota ko mashin ko ga miliyan 100 ko miliyan 200, duk wanda ya kashe wani ya ɗauka. Ni ban san shi da wannan ba. Kana shi mai girma youth leader na yanzu, ni ban san shi da duk wani harka ta lalaci ba, wadda yana son shi yana ciki kuma yana kiran ya tsamo matasa su faɗa ciki. Ni gaskiya fi sabilillahi, alhaƙiƙanin gaskiya, mun shekara 4 ko 5 tare da shi, ban taɓa samun wani mugun abu wanda za a ce ai lalle tabbas ga wani abu wanda yaka aikatawa bayan ƙasa wanda ko yana sa yara su je su yi. Wanda in ban da shi da yanzu jam'iyyar APC ta wace a jihar Zamfara. Tukur duk yadda aka haɗa kan jam'iyya, ya haɗa kan jam'iyya, kuma abun da ya kai ba ma kai sai dai a ce kawai Allah shi biya shi. Amma duk wasu maganganu ma in ka tsaya za ka yi kan Tukur ka irin abubuwan da ya kai ga jam'iyya, to sai ya wuƙa masu ƙahi, wallahi baka gama ga irin alhairan da kuma haɗin kai da yaka bayarwa a jam'iyyar APC ba.
Gagara Gasa Online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Babban yaron halattaccen zaɓaɓɓen state chairman party na jihar Zamfara, Honorable Tukur Ɗan Fulani Mai Katako.
A na Marafa, kusan duk wanda ke bibiyar wannan kafa tamu ta Mai Biredi TV, fuskarka a gare shi ba baƙuwa ba ce, domin kakan shigo akai-akai inda muke tattaunawa da kai, musamman akan sha'anonin da shahi siyasa, siyasa ma a jam'iyyar ku ta APC. Ga ka a yau da wacce ka zo?
Yawwa, abin da ya kawo ni Mai Biredi TV shine, na ɗaya ina son in ja hankalin matasa zuwa ga shugabanci na matasa. Don ba don komi yasa na shigo Mai Biredi TV ba, don na ga irin abubuwa da sun ka faru a taron da an kai na ɗaurin auren ɗan ɗan jagora Abdulaziz Yari, sanatan Zamfara ta Yamma.
Ka halarci wannan ɗaurin aure, me ka gani wanda ya shafi matasa wanda ya baka ƙwarin gwiwa ka zo wannan kafa tamu a domin ƙila a feɗe biri har wutsiya?
Eh, lalle gaskiya fi sabilillahi abin da ya burge ni shine tabbas inda a ce babu wakilci na matasa, nagartaccen wakilci na matasa, da irin ɗimbin matasan da sun ka je garin Kaduna sun ka ba da gudunmuwa, za ka ga yaro ya sadaukar da rayuwa ta ya yi kwana ɗaya, biyu, uku duk garin Kaduna yana jiran ranar ɗaurin aure, a ɗaura auren ɗan ɗan jagora kana ya dawo gida. To irin waɗannan abubuwa da kaka gani sun samu asali ne ga shugabanci na matasa, inda shi mai girma zaɓaɓɓen youth leader na matasa na jihar Zamfara, Honorable Ardo, ya ba da gudunmawa sosai ga hulɗar matasa ɓangaren tahiyar ɗaurin aure a garin Kaduna.
Amma kuma na Marafa, ina ganin akwai ranar da mun ka taɓa tattaunawa da kai a wannan gida namu, wanda ka fito mun ka tattauna da kai akan a wani da kake goya ma baya wanda kana so ya zama a shugaban matasa na wannan jam'iyya taku. Akwai wasu abubuwa da ƙila a lokacin baka fahimta ba, yanzu ƙila ka fahimce su ka dawo daga rakiyar wancan da kake goyon baya ne zuwa ga wannan shugaba naku yanzu.
Eh to, duk da yake ni ma dai ba zan ɓoye maka ba, ni ma kaina nan ni ma ɗan takarar youth leader ne na jihar Zamfara. Amma don saboda ganin cancanta da nuna iya mulki da ni gani an hi ni, da kuma nuna hazaƙa da tausaya ma talaka, ma'ana mu matasa, yasa na sadaukar da kujerar nan, na ce ni kaina na jaye kaina ga takarar nan, na bar ma shi youth leader na yanzu, tunda dai zaɓen Allah ne, ba wanda ma ya sa ran Ardo zai riƙa kujerar youth leader. Duk manyan nan wasu ba su sa ran ma Ardo ba ne wancan lokaci, amma daga ƙarshe da Allah ya nuna shi ne, To kaga dole ne mu zo mu yi biyayya gare shi, mu ma mu samu tubarraki irin nashi, ma'ana mu koyi irin halayya ce kamar yadda yaka riƙa matasa, yana tattalin matasa kuma yana ɗaukar lalurar matasa.
A kana cikin jam'iyyar APC kusan shekara 4 da zaɓensa a matsayin shugaban matasa na wannan jam'iyya. Waɗanne irin ayyuka ko kuma halayen kirki ka fahimta gare shi tun a wannan lokacin zuwa yau?
To, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi, shi mai girma youth leader na yanzu, Honorable Ardo, gaskiya gwargwado yana taimaka ma matasa. Kaga ni na sha gani ya taimaki yaro matsalar haihuwa, rashin lahiya, kuɗin haya da sauransu, makaranta, duk dai za ka ga yaro ya zo da lalurori kuma waɗanda tabbas za ya tsaye. Ni ma nan ne ya taimake ni fiye da baka tsammani. Don akwai matata da Allah ya sa mana jarabawar sonta. Ina gaya maka, da shi shugaban jam'iyya da shi youth leader, cikin iyawa Allah sun kai tsaye. Don ga wannan lokaci gaskiya da ba ta ina iya rasa raina.
To gashi kuma lokaci ya yi wanda ko in ce ya kusa wanda a kamar da kundin tsarin mulkin jam'iyyar taku ya shata na sauyawa ko kuma ba da dama na ci gaba ta hanyar zaɓe ko kuma ƙila a zaɓen dai. Ga kuma wasu wanda ana ganin cewa suna da ƙarfi a jam'iyyar ku ta APC sun fito suna son a wannan kujera. Ya kake ganin cancantar su tsakanin su waɗancan da kuma shi yanzu?
To gaskiya, alhaƙiƙanin gaskiya, in dai ka ce yanzu 'yan takarar youth leader a jihar Zamfara, ni ban ga wanda ya Arɗo cancanta ba. Dan da ka san na shigo wagga kafa kuma na tallace wani ɗan takarar youth leader, daga ƙarshe na fahimci wallahi tallahi kayan nan ko an ja ba za su kawo gare mu ba. Kayan nan ga mata za su ƙare. Na ɗaya kenan. Na biyu, shi mai girma youth leader na yanzu, ni dai ban taɓa ganin ya kai dukiya ta gidan dambe ba, ya ce in an ka buge wanga a ɗauki mota ko mashin ko ga miliyan 100 ko miliyan 200, duk wanda ya kashe wani ya ɗauka. Ni ban san shi da wannan ba. Kana shi mai girma leader na yanzu, ni ban san shi da duk wani harka ta lalaci ba wadda yana son shi yana ciki kuma yana kiran ya tsamo matasa su faɗa ciki. Ni gaskiya fi sabilillahi, alhaƙiƙanin gaskiya, mun shekara 4 ko 5 tare da shi, ban taɓa samun wani mugun abu wanda za a ce ai lalle tabbas ga wani abu wanda yaka aikatawa bayan ƙasa wanda ko yana sa yara su je su yi. Ni ba wannan gaskiya.
To menene fatarka a kai ne?
To ni dai fata ta da kuma matasan jihar Zamfara ma baki ɗaya, fatan mu shine Ubangiji Allah sarkin da sarki ya ba shi wagga kujera wancan lokaci ba da wahala ba. Allah ka sa yanzu zaɓen da za a yi 2025, da shi da halattaccen zaɓaɓɓen chairman party na jihar Zamfara, Honorable Tukur Ɗan Hulani Mai Katako, muna son su zarce cikin sauƙi. Dan dama ita kujerar youth leader, ni ban taɓa ganin wanda ya tafi maya guda ba. Gaskiya ban taɓa ganin wanda ya je maya guda ba shekara 4 a ce ya dakata. Ita kujerar youth leader an zaɓe ka shekara 8 ne, a bari sai ka ƙara 8 kana wani ya farfaɗo ya nuna yana so. Amma wani ma mai da abu ma gado, ya mai da ita kaka da kakanni. An zaɓe ka yau, an zaɓe ka gobe, an zaɓe ka jibi, an zaɓe ka gata. Kai Allah faɗai ka cewa kullum shi ne, amma ba wani mahaluki da zai ce kullum sai an yi shi. Kuma in baka yi shi ba yana kai ƙarar kauran ƙwayanka na a cilasta ka sai ka yi shi. Wannan labari ne. Ko da yake su ma dai sun san inda suka za su kai ƙarar mutum. Mu da mutum bai kai ƙarar mu wurin uwayenmu ba, a ce dole sai mun yi shi ko sai an ja mun zo mun yi hulɗa ta akan yi. Idan ga mu muna kira ga matasan jihar Zamfara su mai da hankali, su tsaya su yi nazari, su duba su gani. Ni dai ban taɓa ganin inda Arɗo ya ce yaro ya je ya buge wani ba, ko ya kashe wani, ko ya kassaro wani, ya zo ga 100,000 ko 200,000. Ga ina kira gare su da kowa ya mai da hankali ne wuri guda. APC dai guda ce, mu ba mu san wani gida gida ba, ta APC guda ce. Haka youth leader na jihar Zamfara, shugaban matasa guda ne, kuma Arɗo mun ka sani, kuma Ubangiji Allah shi mashi jagoranci. Ba ma mu in ma har ana wuce ma wai shekara 8, ya je shekara 16, Ba mu da matsala da shi da halittaccen zaɓaɓɓen state chairman party na jihar Zamfara, Honorable Tukur Ɗan Hulani Mai Katako, wanda shi ma haziki ne, wanda in ban da shi da yanzu jam'iyyar APC ta wace a jihar Zamfara. Tukur duk da aka haɗa kan jam'iyya, ya haɗa kan jam'iyya, kuma abun da ya kai ba ma kai sai dai a ce kawai Allah shi biya shi. Amma duk wasu maganganu ma in ka tsaya za ka yi kan Tukur ka irin abubuwan da ya kai ga jam'iyya, to sai ya wuƙa masu ƙahi, wallahi baka gama ga irin alhairan da kuma haɗin kai da yaka bayarwa a jam'iyyar APC ba.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.